أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata Juma'a 7 ga watan 11 shekara ta 1436 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 21 ga watan 8 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatu wannan littafi mai albarka na Ash-Shama'il Al-Muhammadiyya na Imam Tirmizi, Allah ya masa rahama. Ina jin yau da taimakon Allah za mu tashi ne akan darasi na 34. Haka ne? Darasi na 34. Na'am? 33, eh haka ne. Shafi na nawa? Kan babin nan za mu tashi, babu ma ja'a fi dhahiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Mumtaz. Muna cikin babin dariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana babin da yake bayani akan yaya manzon Allah yake dariya sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisai kusan guda 7 a cikin babin. Hadisan suna tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin dariya a matsayinsa na ɗan adam sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma maganar da ake dangantawa ga shi manzon Allah cewa baya dariya ba haka ba ne, kamar yadda jawabai suka gabata. Ina jin za mu tashi hadisin haddasana Ahmad bin Mani an ko huwa na 231. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: ما هجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا ضحك. جرير بن عبد الله ɗaya ne daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tunda na musulunta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa samun shamaki tsakanina da shi ba tun musulunta ta, sannan kuma duk lokacin da ya ganni sai ya yi min dariya. Cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kyawawa, idan ya haɗu da mutum yana masa murmushi, yana masa dariya. Shi yasa ya faɗa a cikin wani hadisin cewa yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na ƙwarai, wa an talqa akhaka bi wajhin taliq, ka gamu da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska. Ko ma me yake damunka a rayuwa, ko ma waye ya ɓata maka, ko ma ya aka yi, in dai ka gamu da ɗan uwanka to ka gamu da shi da sakakkiyar fuska, shine bi wajhin taliq. Zai iya yiwa mutum a gida iyalinsa su ɓata masa, ko ‘ya'yansa su ɓata masa, ko dangi ko maƙota su ɓata masa, ya zo masallaci a idar da sallah yana ana gaggaisawa da mutane, to mutane ba san me yake damunka ba. Sai kun zo tsautsayi ya sa kana gaisawa da wani, ya ga ka gaisa da shi ranka a ɓace, to zai ƙullace ka. Zai ce me na yi masa ranar na zo muna gaisawa ma ransa a ɓace, sai ka ce na mai bishara da mutuwa. Daga nan kuma sai ƙullace ka. Wata rana ma sai ga ya ɗauke kai ma ba zai ma miƙo maka hannu ku gaisa ba. Alhali ba wato rashin fahimtar mu'amala da mutane ya sa kai haka.
Duk wanda yake kuntace da wani bakin ciki, to in ya shigo cikin jama'a, albarkar kasancewa a cikin jama'a din shine mutum ya zamanto ya saki fuskarsa, kuma jama'a ta warware masa bakin cikin da yake damun shi. Zai iya yawa ɓata maka rai a wajen aikinka ko kuma wajen sana'arka, ka dawo gida, kada iyalinka ta zama victim, kar ta zama ita ma ta zama affected, ta cutu da wannan ɓata maka ran da aka yi. Ka zo ka hauta da faɗa, a yi ta dukan yara, a yi ta zaginsu, a yi ta cin mutuncinsu, ko kuma abin da bai kai ya kawo ba ka haura ta, ka kyakketa mata daraja da kimata. Da yawa muna yin wannan a gidajenmu. Sai ga matan ma in sun fahimta, sai ga ɗab mace ta tsallake ta barka, kai ta barara, kai kai kaɗai, kai ta zuba. So jama'a, yana da kyau mu kula da wannan dan kada mu shiga cikin hakkin 'yan uwanmu. Sakin fuska alheri ne. Manzo Allah duk lokacin da ka gan shi yana cikin walwala da sakin fuska, yana cikin kamalar karamarsa da kamalar rahamarsa da kamalar jinƙayinsa da kamalar tausayinsa alal muslimin, ga musulmi. Kar ku manta wannan sahabin Jarir bin Abdullahi al-Bajali yana cikin sahabban da suka musulunta a ƙarshe. Shi ya musulunta ne ma a akhiru ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshen zamanin Annabi, a ƙarshen rayuwar Annabi ya musulunta. Ya ci gaba da kyautata masa saboda kyakkyawan mu'amalarsa. Za mu zo mu karanta irin yadda Annabi yake wa mutane mu'amala, abin zai ba ku mamaki ƙwarai da gaske. Kuma babu abin da yake mana wahala a yanzu irin mu'amala. Kuma an ce addinu al-mu'amala, addinin gaba ɗayansa shine mu'amala. To a matsayinsa na wanda bai daɗe da musulunta ba, malamai suka ce fa wannan Jarir ɗin duka-duka rayuwar da ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin musulunci ba ta wuce kwana 40 ba, sai Annabi ya bar duniya. Ya musulunta, manzon Allah bai yi kwana 40 a duniya, bai fi kwana 40 a duniya ba. Amma ku duba har ya samu ɗan hadisin da zai ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi bai taɓa hana shi ya shiga wajensa ba, kuma bai taɓa hana shi ya zama kusa da shi ba. Kuma duk lokacin da ya haɗu da shi sai ya yi masa murmushi, ya yalwata masa. Gashi nan ya zo ya bashi, kuma yana ta faɗin ayyuka na alkhairi da ya amfana da shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana Jarir bin Abdullahi yana da wata ɗabi'a, aka ce idan ya hau kan doki baya iya tsayuwa. Mutane ne da ba sa iya zama kaman ya samu nutsuwa dai. Kaga duk wanda zai hau kan doki ai ba zai dole ya samu nutsuwa ya iya riƙe jikinsa, ko wanda zai hau jaki ko wanda zai hau raƙumi. Sai zo ce, ya manzon Allah, ni ina da larura da take damuna, ba na iya zama akan wato doki, idan na hau rawa nake sai in rinka faɗuwa. Ya ce kai min addu'a. Ka duba iya kwana 40 ɗin nan da ya musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙirjin Jarir bin Abdullahi al-Bajali, ya daki kirjinsa, ya buga kirjinsa da hannunsa mai sharafa, da hannunsa mai ɗaukaka. Ya ce Allahumma sabbithu, ya Ubangiji ka tabbatar da shi. Idan ya hau doki ɗin ka tabbatar da shi. Wajahalu hadiyan mahdiya, ka sanya shi shiryayye mai shiryarwa. Hadisin Imam Bukhari. Daga nan kuma shikenan, ai Allah ya karɓa. Ci gaba da hawa dokinsa da mu'amalarsa. Kuma Annabi ya masa addu'a, Allah ka sa Jariri ya zama shiryayye kuma mai shiryarwa. Wannan hadisin, yan uwana, yana nuna mana abubuwa kamar haka. Ana so wanda ya musulunta a kyautata masa mu'amala. Wanda ya musulunta a kyautata masa mu'amala. Kada a hantare shi, kada a kyare shi, a matso da shi, a nuna masa musulunci addini ne da yake tattare da mahasinul akhlaq, kyawawan ɗabi'u na ƙwarai, ko cikin maza ko cikin mata. Wannan zai taimaka mana wajen rage samun adadin waɗanda suke musulunta su koma. Ana samun mutum ya musulunta sannan kawai sai koma ruwa, saboda muguwar mu'amala da Yake fuskanta daga 'yan uwansa musulmi da kyara da cin mutunci. Mu ne yanzu a wannan zamani mutum zai musulunta sai kaga ana kyamarsa, ana cewa wannan ai tubabbe ne ai. Ko a zo magana a ce gafara da Allah tubabbe, ko an zo buga misali a ce wancan tubabban, wallahi ba mamaki tubabban ya fi ka matsayi a wajen Allah. Wallahi waɗannan tubabbun da kake gani, in Allah ya karɓi mutum kyakkyawan karɓa, shi fa in aka ce yau ya tuba a yanda yake nan fa Allah ya fi mai zunubinsa gaba ɗaya tas yake, sai dai wanda zai fara ɗiba daga lokacin. Kai kuma fa da kake daga dara ka shekara 40, 50, 30, 20 da kaza a cikin musulunci, kullun zunubi ne akai, istighfari na kirki ma ba ka yi, na ayi assalamu alaikum a masallaci ma a idar ma ba ka yi, ba ka da lokacin da kake zama minti 30, awa 1, awa 2 kai ta astaghfirullah ba ka iya yi. Ka fi himma akan neman duniya da tara ta. Sannan wani ya musulunta kana zarginsa kana cewa tubabbe ne. Wannan maguzanci ne da rashin addini da jahilci da rashin wayewa. Bai kamata wai wani ya tuba a rinka cewa tubabbe ba ne ba. Bayan wannan, yana da kyau mutum ya nemi addu'a daga annabi. Addu'ar annabi karɓaɓɓiya ce. Yanzu kaga misalin ya roƙi annabi ya masa addu'a kuma Allah ya karɓa. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن إسماعيل بن خالد بن أبي خالد عن قيس عن جرير قال ما حجبني صلى الله عليه وسلم ولا رآني منذ أسلمت إلا تبسم. Irin wancan hadisin, riwayar Bukhari da Muslim da Tirmizi. Wacce riwayar Tirmizi ne, wannan isnadin kuma riwayar Bukhari ne da Muslim. Ya ce duk lokacin da annabi ya ganni tun lokacin da na musulunta, to wallahi sai ya yi min murmushi. To mu zama masu sakin fuska abu ne mai kyau. Sai dai misali akwai babi na ladabtarwa. Akwai waɗanda in sun yi maka za ka ladabtar su, kama a gida mutum da 'ya'yansa ko mutum da iyalinsa, babin ladabtarwa ba a rufe shi ba. Akwai wanda idan ya yi maka wani abu daga fuskarka kawai zai gani. Ko matsala irin na mata, ba sa ganewa wani lokacin sai sun gane daga fuskarka tukunna. Gashi an yi shekaru ana tare, amma sai ka ga mace ta tafka maka abin da ba ka tsammanin za ta yi ma. To wannan ba laifi ba ne don mutum ya ɗan ɗage mata ƙafar batir zuwa wani lokaci don ta shiga hayyacinta, ɗan canja mu'amala. Za a yi sallama ta musulunci ta wajibi a yi, amma mutum ya kasa jin daɗin ka wani ɗan lokaci kaɗan, ba don komai ba, ka yi ne don ƙinsa da ƙin zatinsa ba, ko da ƙin aƙidarsa ba, ko musuluncinsa ba. A'a, kana so ne ya gyaru. Ko ɗanka da yake maka wasu abubuwa waɗanda ba su da kyau, so wani lokacin, ba wai alal dawam ba, ba kullum ba, ba laifi ba ne a shari'a don ka ɗauke masa. Dalili akan wannan shine hadisin ƙissar Ka'ab dan Malik. Ka'ab dan Malik da ya ƙi zuwa yaƙi da shi da 'yan uwansa, ba ya zo wajen manzon Allah ba, yayi wa annabi sallama ma ya ƙi amsawa. Assalamu alaikum ya ce manzon Allah, ya ce wallahi ina kallon manzon Allah, ya ce tab, manzon Allah ya ma motsa ma bakinsa. Ya ce kallo na ma ba zai yi ba. Dan me ya masa wannan? Dan ya ladabtar da shi. Daga baya ba ya yi masa albishir da Allah ya karɓi tuban shi ba. So rayuwa tana da buƙatar mutum ya fahimce ta, kuma ɗan adam da kake ganin sa wani lokaci yana buƙatar haka ɗin. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة السلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعرف آخر أهل النار خروجا. الله أكبر. رجل يخرج منها زحفا فيقال له انطلق فادخل الجنة. قال فيذهب ليدخل الجنة فيجد الناس قد أخذوا المنازل، فيرجع فيقول يا ربي قد أخذ الناس المنازل. فيقال له أتذكر الزمان الذي كنت فيه؟
فيقول: نعم. قال: فيقال له: تمنى. قال: فيتمنى، فيقال له: فإن لك الذي تمنيت وعشرة أضعاف الدنيا. قال: فيقول: تسخر بي وأنت الملك؟ قال: فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم الضحك حتى بدت نواجذه. رواه البخاري ومسلم والترمذي. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, wani hadisi mai ban mamaki, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni ni wallahi na san mutumin ƙarshe da zai fita daga wutar jahannama a cikin musulmi. A fahimci wannan gabar, malam. Ni, in ji annabi, ni sallallahu alaihi wasallam, ni na san wanda zai yi ƙarshen fita a jahannama a cikin musulmi. Na ce a cikin musulmi saboda kafiri baya fita, mushriki baya fita. Duk wanda ya mutu yana kafiri, to shi kam shi da jahannama khalidan mukhalladan fiha abadan, har abadan abada, to bai zai fita daga jahannama. Shine hadarin mutum ya kuskure mutum yana mushrik, yana kafirci ko yana shirka. Shirka, haɗa Allah da wani wajen bauta. Na'am, ku lura fa, zai iya yiwa mutum yana sallah yana shirka. Eh, zai iya yiwa yana sallah yana shirka, yana azumi yana shirka. Mutumin da yake ganin cewar wani yana iya yi ba Allah ba, kaga shirka ne. Da wanda yake haɗa Allah da wani wajen bauta ko wajen addu'a ko wajen roƙo, ha, ko wajen ibada ma. Abinda ake yi wa Ubangiji to yana yi wa wani. A'a, ba muna gani ba ana nunawa mutum saboda ya kai wani matsayi na malanta na ilimi ko karama ko walittaka a nan irinmu ne, mutane irinmu, ka ga mutum an nuna shi ana cewa kai Allah ne, babanka Allah ne, wane ne Allah ne, gashi na ana nunawa. Eh, yana zaune kuma yana ji da rawaninsa kaya guda, ana ce mai shi Allah ne kuma ya yadda. To kana neman arne sama da wannan? Ai baka da wani arne sama da wannan, ai ba ya kai nisa ba. Ai zance ya kare kuma shikenan, ai sai kai kwana. An ce masa shi Allah ne kuma babansa ma Allah ne, wane ne ɗinsa Allah ne, kai duk wanda yake neman Allah gashi a zaune kuma ana nuna shi kuma yana gani. Yasa kullum ana magana shirka shirka, ku daina tafiya nesa, akwai mushrikai suna nan ana tare da su. Kuma rabauta ne gane musuluncin da fahimtarsa, wanda Allah ya masa rabo ya gane, wanda bai gane ba kuma sai a wahala a duniya kuma a je can a wahala. Da mutanen da suke zuwa su bauta wa kabari, Allah ake yi wa bauta, amma mutum bai zai je gindin kabari ya zauna ba yana roƙonsa yana addu'a. To kullum ana yi, mutane suna nan an ce musu je su riƙe kaburruka su yi bauta. A ga mutum ya zauna khashi'an. Yanzu ba kuna zama a masallaci mutum ya zauna ya sa ƙur'ani a gaba yana da carbi a hannunsa yana alamar gajiyawa kamar zai yi kuka. Ha? Ba ana yi ba dan kana gaban Allah ne. To haka mutane fa suke zuwa gaban kabari su a ƙasar nan. Kabarin wani yana kwance a nan sai mutum ya je ya zauna da carbinsa yana jan carbi yana roƙon wannan kabarin. Ko satin nan da ya wuce na gani, na je Sokoto, na je kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo, na je ziyara Hubbari. Abin kuka, wasu kabarurkan ga sunan na danginsa ne ma da yan uwan su ma a je a zauna. Jahilai malam, in an je sai a ce kai addu'a fa kaka fita, kai roƙi Allah a wurin. A'a, sai dai a roƙa masa Allah, ba dai kai addu'a ba kam, sai dai ka roƙa wa mamacin Allah. To ko kabarin manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam, ba a ce ka je kai addu'a gindin kabarin ba. Ku fahimce ni da kyau. Kabarin manzon Allah kaga dai shine dai iyaka rufe ƙofa ko. To ba a ce ka je kabarin manzon Allah ka ce ya Rasulullah ai mun kaza, ya Rasulullah a bani kaza, ya Rasulullah a bani kaza ba, ya hana. Cewa akai kai masa salati, kai masa salati. Kaga salatin addu'a ka masa, Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai tsira da jin kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shaidawa ya isar da sako, ya isar da manzanci. To annabi ma ga yadda aka ce kai masa. Ya kamata ka je kabarin wani Yanzu a garin nan irin kaburukan da ake zuwa ake musu bauta, wani ma ba a san waye ba wallahi. Da an ga itace ya tsiro akan kabarin ka kawai shikenan ka zama wali. Wali mai yar kaɗanya, wali mai giginya, wali mai addu'a, wali mai ɗan itace akan kabarinsa, wali mai yar tukunya, duk suna nan wallahi. Ai ta bautawa wasu kaburruka da ba a san masu waye ba. So duk wani yana cikin mai babin shirka. Wajibi ne malamai kar ku cuci bayan Allah mabiyanku, ku gaya musu gaskiya. Malami bayi da riba idan ya sa 'yan adam suka bauta wa wani Allah. Iyakacin tsakanin malami da al'ummarsa ya jona su da Allah, ya nuna musu bi Allah. Idan ka haɗa mutum da Allah ka gama masa aiki, ka haɗa shi da son manzon Allah ka gama masa aiki. Amma ku bautar da mutane, ku sa su yi ta bauta wa wasu saboda wai su ma in sun mutu a yi musu. Suna cewa a yi wa wane, a yi wa wane ne don su ma in sun mutu a yi musu. Dole ne mu yi ta bayani akan irin waɗannan abubuwa, saboda ina gaya maka abun ba a cewa komai a ƙasar nan. Shirme da ake akan babin aƙida abun ya wuce hankali, abun ya wuce abun nan, da rashin ladabi ga addini da musuluncin gabaki ɗaya. A yi ta kaɗe-kaɗe ana waƙe-waƙe, dole kuma wai ka yadda wai wannan addini ne. Kai in kai inkarin wannan ka ce a'a, kuma sai a yi ta faɗa da kai. Ban malin manzan Allah, ɗan daban manzan Allah, ɗan ƙwayan manzan Allah, mai ɗan kuntukurin manzan Allah, wane ne mai ɗin manzan Allah? Duk a garin nan ana yi, a titi ake yi, ana kowa yana kallo. Kuma suna nan malaman masu rauna da carbuna da shehuntakan da wane ne suna ji, mabiyan suna yi, amma ba sa su ba. Duba su'ul adab, ko babanka ne a ce a danganta shi da ban mali, dan Allah akwai mutunci a ciki? Ko babanka ne a danganta shi a ce ɗan daba, ɗan dabansa, ko ɗansa ne a ce ɗansa ɗan daba ne, ai babu kima. To amma yanzu akwai 'yan daban manzan Allah, akwai 'yan ƙwayan manzan Allah, su kuma ya halatta shi tunda su na manzan Allah ne. Mutum fa zai zo da wheelbarrow fa da lasifika a hannunsa, da wheelbarrow da lasifika a hannunsa, da yar amplifier a cikin wheelbarrow fa, yana tafiya yana waƙa, yana bege mutane, ana kiɗa mutane ana bin, sai ka ga mutum 1000 a bayan shi. A garin nan da ake da'awar an waye, an fahimci addini, ana son annabi. Ku tsaya dan manzon Allah, ana kiɗa ana waƙa, ku dakata dan manzon Allah, ku kwanta dan manzon. Wallahi da idona na gani mata, ƴan mata da matan aure, ya ce ku kwanta dan manzon Allah a titi fa, kawai ka ga mace in ga mata faɗi tana birgima, ai birgima dan manzon Allah. Wannan abun fa ba wanne ya gaya mun, da idona na gani. To suna yin waɗannan abubuwan su buɗe wannan ƙofa don su taɓar da mutane, a kautar da su daga turba ta ƙwarai. Addini na gaskiya ƙwaya ɗaya ne. In mutum zai tsaya ya gaskiya, ya gaskiya ya huta. Ka daina wani kama kama kana ɓata kanka lokaci, mutuwa ta zo ta ɗauke ka baka shirya ba. Yanzu daga bacci ake tafiya. Wallahi bacci, daga bacci kana kwance wallahi sai dai ka tarar da kanka a kabari. Babu tashin hankalin da ya wuce wannan. Allah Ubangiji ka ba mu ikon tafiya a sa'a. Kana bacci lafiya kalau, gobe zan tashi zan yi cefane, gobe zan je kaza, gobe zan je kaza. Sai dai a ɗauke ka a yi maka wanka, a je a danna ka a cikin kabari, a abin nan shikenan kawai. ‘Ya'yanka zo suna rikici akan kuɗin ka, an rabe kawai kawai zancen ka ya ƙare kawai. Ka tsaya ka ɓata kanka lokaci, addini ba a wasa da shi Ustaz. Allah ka raba mu da wuta. Manzon Allah ya ce ni na san mutum ƙarshe da zai shiga wuta, fita daga wutar jahannama, zai fita kenan ko? Da ya shiga. To wannan kawai gabar tana nuna mana ashe a cikin 'yan al'umma annabi akwai wanda za su shiga wuta amma za su fita. To ya Allah mu kan wucewar ma ko shigan ma kaɗan mana afuwa ya Ubangiji. Allah ka tsare mu. Yace rajulun yakhruju minha zahfa, mutum ne da zai fita daga wannan wutar wato da jan duwawu. Zahfa, yana a cikin jahannamin fa za a gan shi ba, yana ba zai ma iya miƙewa ba saboda wutar ta cinye shi gaba ɗaya. Da jan duwawu zai ci, yana jan duwawu yana rarrafawa, yana jan duwawu yana rarrafawa. Mala'iku suna kallonsa, Ba yi da alfarmar da za a ɗaga shi a kama shi a fitar da shi a taimaka masa, don Allah bai yadda a taimake shi ba a wannan yanayi. ‘Yan uwana, kada ku manta da tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da jin ƙayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kada ku manta da wannan. Amma shi yake ba mu labari ga wani nan zai fita daga cikin wuta yana jan duwawu. To wai shi ma ya ji daɗi akar makalla. To bari ka ji abin da ya faru. Sai a ce da shi in talik, tashi, fadkhulil janna, je ka shiga aljanna. An gama maka iya azabar da za a yi ma. Kar ku manta da akwai waɗanda za su yi shekaru a jahannama sannan su fita, akwai wanda za su yi watanni a jahannama sannan su fita, akwai waɗanda za su yi kwanaki a jahannama sannan su fita. Ya danganta ga irin laifin da ka je wa Ubangiji da shi kuma bai yafe ma ba. Idan aka ce maka za ka yi kwana ɗaya a cikin jahannama, an lissafa maka kwana ɗaya ne, za ka yi zaman kwana ɗaya ne, to za ka yi shekara 1000 ne a lissafin duniya. Ka fahimce ni kuwa? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a wajen Allah a tashin kiyama kamar shekara 1000 ne mimma ta'udduna a irgenku. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Astaghfirullah. Idan aka lissafa maka kwana 5 a jahannama, za ka yi kwana 5, to za ka yi shekara 5000 ne. So abun bai da daɗi. Shi yasa malam ka yi iya ƙoƙarinka ka zama mutumin kirki, ka bi Allah kawai. Duk abin da ka san zai iya baka matsala a kiyama na zunubi da laifi, don Allah ka yi shi. La ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan kalmar muna da buƙatar mu ta yawaita ta. Shi yasa ba ta yawa. Da asubahi kai, da azhar kai, da la'asar kai, magariba kai, isha'i kai. Kana reviewing ayyukanka. In za ka kwanta bacci, ka yi iyayenka bacci ya ɗauke ka da istighfari. A mota kake tukawa, astaghfirullah. A zaune kake a shagonka, astaghfirullah. Mitin kuke yi, astaghfirullah. Zama kuke a dandali ana hira, astaghfirullah. Duk abin da kake yi, astaghfirullah. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kakku gaji da yin istighfari, yan uwana. Istighfari yana cinye zunubi kamar yadda wuta take cin auduga. Gwada haɗa wuta da auduga ka gani. La ilaha illallah. Annabi zai ce, za a ce da shi, mala'iku za su ce da shi, tashi ka shiga aljanna, tashi, intalik, tafi ka je ka shiga aljanna. Fa yadhhabu liyadkhul aljanna. Wannan bawan Allah zai kama hanya ya tafi dan ya shiga aljanna. Fa yajidu an-nasa qad akhadhu al-manazil, sai ya tarar mutane sun mamaye, sun kame gidajen gaba ɗaya. Ba inda zai zauna. Ashe an ce ya tafi, amma sai ya samu ba inda zai zauna. Fa yarji'u, sai ya dawo, abin tausayi, to kowa da gidan shi malam, shi bai samu inda zai zauna ba. Ya Rab, zai ce, ya Ubangiji na, qad akhadha an-nasu al-manazil, mutane sun kame gidajen an banni. Ka san me ya jawo masa laifinsa? Saboda yayi barna. Gashi musulmi ne, amma yayi ta barna a duniya. Yana sallah, yana ibada, amma yana barna, yana sa bai san illar da zai gamu da shi a kiyama ba. Laifinsa dan bai zama gaba gaba wajen bin Allah ba. Su ne a baya. Yan masu sha, mu za mu rayu 50-50, kullum addini, kullum ibada, a bar mu shakata.
Sai Allah ya ce da mala'iku su gaya masa, a tadhkuru az-zaman alladhi kunta fihi, zaka iya tuna zamanin da kai rayuwa a cikinsa a duniya? Wa yaqulu na'am, sai ya ce ƙwarai kuwa zan iya tunawa. Fa yuqalu tamanna, yuqalu lahu tamanna, sai a ce to kai buri, duk abin da zaka burata ka burata. Kaga dai wancan duniyan ta wuce. Malam, cikin abin da Allah yake wasu bayan Allah a kiyama, sai a ce da kai ka tuno duniya malam. Wallahi malam, yadda kaga mafarki, yanda kaga mafarki haka zaka ga abu. Wai yanzu kai ne, wai ka gama rayuwar duniya, wai yanzu ga ka gaban Ubangiji. Allah ya damƙe ka, da kake ganin ba za ka damƙu ba, Allah ya riƙe ka. Da kake ganin duk wanda ya bari ya mutu da wuri shi ya cuci kansa. Akwai masu wannan tunanin. A ce ka je ka tuno duk abin da za ka iya tunawa. Wani zai ce ya Ubangiji ka bani dama na koma zan gyara aikina. Duk Ƙur'ani ya yi bayanin wannan. Ya Allah ka ba mu dama mu koma rayuwar duniya don mu gyara aikinku, mu gyara aikinmu. Allah zai ce ina, aini na yi alkawari duk wanda ya mutu idan ya zo kiyama ba zan mai da shi ba, na yi alkawari kuma ba zan saba alkawari na ba, in ji Allah. Astaghfirullah. Za su yi ta kuka suna buƙatar ina ma Allah zai musu wannan alfarma don a mayar da su. Ina qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Qala kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Ya Ubangiji a juyar da mu, a mayar da mu. Zai ce kalla. In an ce kalla bai zai taɓa yiwa ba. Kalma ce dai kawai kake faɗanta, huwa qailuha, inji Allah, a ce kalma ce da kake ta faɗa, ka ta faɗa. Wa min wara'ihi barzakhan ila yawmi yub'athun. So jama'a, wannan shine yasa idan ka tuno wani ya mutu sai kai kuka. Baka gane ba. Wannan idan ka tuna shi, in ka tuna wane wane, duba wane wane, la ilaha illallah, dan uwanka da kake kusa da shi, masoyinka, wane ya tafi, wataƙila bai shirya ba, bai san zai tafi ba ya tafi. Yanzu wane ba zai dawo ba? Wallahi wane ba zai dawo ba. Wallahi duk wanda ya tafi malam ya tafi. Ai zance ya ƙare. Ai da ana dawowa da mun rubuta takardu mun aika mun ce muna so wane wane ya dawo wallahi. Ma ina so ka tsaya ka yi tunani, ka tuna wane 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 waɗanda suke da muhimmanci a wajenka sun tafi, wallahi ba za su dawo ba. Kun gama rabuwa kenan, ai shi kenan zance ya ƙare. Ba lalle ba ne a kiyamar ma fa a haɗu. Ko babanka ne, ɗanka ne, mamanka ne, yayanka ne, babbanka ne, ba ya tafi ba, to ba lalle ba ne a taron kiyamar ma ku haɗu. Dan ba lalle ba ne inda za ku tsaya guri ɗaya ne. Ba a ce wai in an tashi kiyama kowane family a wuri ɗaya za su tashi ba. Wataƙila da ɗan China da ɗan America da ɗan Togo da ɗan Ghana ɗan ina ne, ‘yan wata duniyar da baka taɓa, a nan za ku tsaya kuna jiran kiyama. Ina za ka iya, ko a nan garin ne aka tara maka mutanen garin aka ce ka je ka nemo ɗan uwanka, ina za ka gan shi? Allahumma illa uba da Allah ya datar da shi da samun ceton ɗansa, dan ɗa yana ceton uba, ɗa yana ceton uba, ɗa yana ceton uwa, ɗa yana ceton iyaye. Shi yasa ake yin addu'a in ɗa ya mutu ana cewa ya Allah ka sa mai ceton iyayensa ne, saboda nauyin iyaye akan 'ya'ya. To wannan in Allah ya baka dama zaka ceci iyayenka ka haɗu da su idan sun cancanta a cece su ɗin. Yawa, dan ba wai kawai dan kai ka zama mutumin kirki ka mutu za ka yi ceto kuma za ka ceci iyayenka, sai Allah ya ba da dama ka ceta, ba wai dole ne ba.
Sai in Allah ya lissafa babanka cikin waɗanda ‘ya'yansu za su cece su. Asali ma ba a yadda a haɗu malam. A yadda a haɗu ɗin ma tsakanin uba da ɗa ko ɗa da uwa ko ƙani da yaya a kiyama, a yadda a haɗu ɗin ma ba a yadda. Da kaga ɗan uwanka gudu kake. Yanzu muka karanta a sallah, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ranar da mutum zai ga ɗan uwansa ya guje shi. Ɗan uwa dai ka sani inda neman shi kake ka da shi, wallahi a kiyama idan ka gan shi gudu za ka yi. Wa ummihi wa abihi. Me yasa aka kira ɗan uwa? Wai dan wai shi kuka sha nono fa tare da shi. Shi sha nono ya baka, ko tare kuka sha nono da shi, ko kai ka sha ka bashi. Wallahi idan ka gan shi a kiyama gudu, kaga maki, kaga abokin gaba, kaga wanda zai maka illa. Uwa, duba yadda ake son uwa. Uba, duba yadda ake son uba. Wallahi idan ka gansu gudu za ka yi, ba ka yadda ku haɗu ba. Matarka sahibatihi, matar da ka aura kuke zaman duniya da ita, wallahi in ka ganta gudu za ka yi. Bani, ‘ya'ya, ba za ka yadda ku haɗu ba, gudu za ka yi. Kamar yadda na faɗa, sai wanda Allah ya rubuta masa ‘ya'yansa za su cece shi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Allah ya ce kowane mutum daga cikin jama'a wallahi yana da sha'anin da ya shagaltar da shi, kowa ta kan shi yake yi. Nafsi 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 nafsi. Malam, ko annabi ba zai nemi 'ya'yansa ba, ko annabi ba zai nemi matansa ba, kowa ta kan shi yake wallahi. Zai ce ya Ubangiji, na je na tarar mutane sun ɗauke wuraren zaman nan gaba ɗaya. Ce ka buri duk abin da za ka yi. Bawan nan zai ta buri duk abin da zai yi. Manzo Allah ya ce Allah zai ce a ce da shi ranar kiyama ce ranar girmamawa, fa inna laka alladhi tamannaita wa asharata adhafi dunya. Duk abin da ka burata yau kace kana so an baka, kuma duniyar ma da kake da ita da kake tunaninta an baka ninkinta sau 10. Iya gani shi ba. Ba dai shikenan ba. Jin duniya, jin daɗi na duniya gajere ne wallahi, amma na lahira shine tabbas. Amma ba ma ganewa, ba ma fahimta sai ranar da muka ga tukunya a kanmu. Ƙwarai kuwa, ba mu fahimta sai ranar da muka ga muka juya muka koma muka ga yaya za mu yi mu juya, muka ga juyi ya gagara, mun tabbatar yanzu to mun zo kabari, labari ya tabbata kenan. Rashin tsoron mutuwa a wurin mutanenmu malam ya wuce hankali. A makabarta ana binne mutum ana yin sata, ana binne, wai ana ƙoƙarin wai binne wani fa, an sunkuya ana ƙoƙarin a sa shi a rami, wani kuma yana ƙoƙarin sa hannu a aljihunsa ya sace masa waya, wayar da bai wuce je sai da ita 3,000 4,000 ba. A kabari ana sata. Mutane sun je binne yan uwansu a kabari da mashinansu, wani kuma ɓarawon mashin ne. Wai yanzu sai ga an je binne mamata mashin sai dai ka shiga da shi hakan kabari. Yanzu haka ake a shiga da babura a kafe su a tsakanin kabarurruka, saboda khubsu tawayya, zuciyar mutane abin da ke kunshe da shi a cikin zuciyar ba kyau. Motar ka baka isa ka shiga makabarta ka bata abu da ba, wallahi ka zo ka tarar bata nan. Ina wannan al'umma za ta je? Me ake nema? Wani mutum yana ba da labari, wani bawan Allah ya mutu, an ji mutuwan nan sosai, an tsorata da mutuwar, ta firgi irin mutuwar nan marar daɗi, wanda kurin idan an gaya maka baka iya ta'aliki. Ka san akwai abin da in an fada ka buɗe baki ka yi magana ma, wato gaba ɗaya tunanin ɗaukewa zai, saboda zafin mutuwar ba a tsammanin ta ta zo.
Kuma mutumin watakila shaksiya ne mai muhimmanci. To sai aka wakilta wasu za su je su tattara kayayyakinsa da abubuwan da ya bari da wane ne sauransu. A ranar sai wani daga cikin mutane ɗan uwansa, an ce za a sadakar da za a yi sadakar, iyalin sun ce a sadakar da rigunansa, kayayyakinsa. Sai yake gaya wa malamin da zai je a tattara kayan, da wani malami aka ce a shiga malam a yi da kai wajen haɗa kayayyakinsa. Allahu akbar, la ilaha illallah. Malam ka ji ka mutu, wai kayan da kake sawa su za a fara tattarawa a bawa maƙotanka, a bawa abokananka, a bawa 'yan uwanka. Ba a taɓa zuwa wani dan ka mutu an ɗauki kayanka an bashi bari ya ce tausayinka ya sa ba zai samu. Wallahi murna ma zai yi, kwalliya, yana jin daɗi, ya zo juma'a ya sa. Kai ka mutu kana kabari, ya saka rigarka a sahun gaba yana jin daɗi da ita. Ban sani ko kun fahimce ni? Wato wai irin ma mutum ya ɗan ji nauyin bari ya ce ai wane ya mutu ni ba nan sa kayansa ba. Ba a yi, so ake yi, warwaso ma ake. Wallahi tallahi takalmanka wawa za a yi, agogonka wallahi wawa za a yi, wawa. Kuma wawan nan ta fara daga 'ya'yanka. Babu wani wanda wai saboda zafin ka mutu ya ce ni a'a, saboda zafin ka mutu wallahi a'a. Ya akhi, ya akhi, la ilaha illallah. Ya akhi, al'ummar da rigarka ba za su bar maka ba. Riga, riga. To abin da nake son kai ku ga shi gare shi don ku gane halin mutanenmu. Sai shi wannan bawan Allah ya samu wannan malami ya ce akan kallahu da Allah idan an shiga wajen wato ware kayan Alhaji, akwai wata shaddarsa sabuwa sau ɗaya taɓa sata, do Allah ka ɗan ware min ita, in an zo bayarwa do Allah ina son ta. Akwai wata sabuwar shaddarsa da sau ɗaya na ga ya sata, idan ka je don Allah ka waro min ita, ni ita nake so. Malamin nan ya ce ina ganin mutuncin mutumin nan, amma ranar sai na gan shi bai da nauyi a idona. Ya akhi, dan uwanka ya mutu, ana ƙoƙarin a tafka shi a cikin kabari a binne shi, ana neman masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Baka sani ba saura maka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana kaza, kwana kaza, kwana kaza. Wani yana ta jimami, wane ya mutu, wane ya mutu, ashe watakila tsakaninsa da wani bai wuce shekara ɗaya ba. Kana hanya shekara ɗaya ce ta saura ma, wallahi baka sani ba. Ya ce mutumin nan ya ba shi mamaki, shadda don Allah a ɗan waren mun ita. Kuma baka duba irin wayan nan dabara a ware masa ajiye, in an zo kar a bawa kowa, shi za a bawa tsumma. To wannan bawan Allah, Allah zai ce yi burinka, dan yin Allah ya san halin mutane da buri, yayi duk a ce an baka da ninkin duniya ma sau biyar, sau 10. Sai ce ya Ubangiji, taskharu bi wa antal malik, ay wa antal maliku, za ka yi min izgilanci ya Ubangiji kuma alhali kai ne mamallaki. Mukan fassara shi da izgilanci kamar kai, amma ba wai da haka gatsa ba. Yana nufin ya Ubangiji, yaya za a gaya mun wannan abin da ba haka yake ba kuma alhalin kai kai ne bawa kenan, bawan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana da mutumin ya faɗa sai ta bashi dariya. To shine muhallu shahid, dan muna so mu magana ne akan dariyar annabi. Yace tab, sai fashe da dariya. Da yayi dariya, dhahika hatta badad nawajizu. Annabi yayi dariya har sai da aka ga haƙwaransa tiraman nan sun fito fili saboda dariyar da yayi. Yace wannan bawan Allah yana wasa da lamarin Allah. Yau menene dan Ubangiji ya baka? Innama amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Wannan labarin manzon Allah ne yake ba mu labari kuma an tariqil wahyi, sai mu yi imani da shi. Kenan kun ga ya nuna mana ashe zai iya yiwuwa za ka shiga aljannar ka je ka tarar wasu sun riga ka, sai dai kuma daga baya a sama maka wata, dan ta Ubangiji ne. Amma me hikimar faɗin wannan? Dan a nuna maka kar kai baya baya a cikin aikin ibada. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Masu tsere da rigengeniya su yi ƙoƙari su yi rigengeniya. Daga baya kuma Allah zai bashi wanda ya cancanta a bashi, dan ɗan aljanna baya rasa wurin zama. Kowa da ka sani a duniya yana da gidansa a aljanna, yana da gidansa a wuta.
Wannan muntahal kamalu kenan lillahi tabaraka wa ta'ala. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة قال: شهدت عليا أتي بدابة ليركبها، فلما وضع رجله في الركاب قال: بسم الله، فلما استوى على ظهرها قال: الحمد لله، ثم قال: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. An zo da Aliyu, mai riwaya ya ce na halarci Aliyu, shine Ali bin Rabi'a, ya ce ina tare da Aliyu ibn Abi Talib, an zo masa da dabba, wata dabba don ya hau kan dabbar. Yana ɗora ƙafarsa fil rikab. Ar-rikab shine kinami, takalmin, ina takalmin doki ɗin nan da ake zira ƙafa, likafa ko? Eh, afwan, wai nace wannan likafa da ake zira a taka doki. In an zauna a abin nan, yana ɗora ƙafansa a nan, sai aka ji ya ce alhamdulillah. A afwan, sai aka ji ya ce bismillah. Wannan ana nuna mana idan za ka hau abin hawa ka ce bismillah. Keke ne, mashin ne, mota ne, kakka hau ba bismillahi. Wallahi watakila ta ɗauke ka ta yi kulikulin rakiya da kai mama kubra ba. Yayin da ya daidaita a kanta sai aka ji ya ce alhamdulillah. Kenan kaji kana zama ko za ka zauna bismillah, kana zama ka daidaita ka mata ki, za ka sa giya sai ka ce alhamdulillah. To sai ka yi wannan addu'ar, subhanallazi sakhara lana hadha, sarki ya tabbata ga Ubangiji da ya hore mana wannan. Kaji bawan Allah ko? Dan horewa ce, wani bai da abin hawan malam, jakin ma da zai hau bai da shi wallahi. Keken da kake gani in an sace wani sai ya yi zazzaɓi. Keke in aka ɗauke wani keke a masallaci za ga abin tausayi, saboda wannan keken shine yake ganin kafarsa. Mashin ɗin wani bai da shi, to wani kafar da zai tafi ma bai da ita. Haka rayuwar take mataki mataki. So godiya ta tabbata ga Allah da ya hore mana wannan. Amma kunna lahum muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ya Ubangiji, ba dan kai ba ba mu isa ba mu sarrafa. Yanzu mota mala inda ba da sarrafa Ubangiji ba, kai kai suka tsere ita. Ka duba gudun da take yi, ka tsaye da ita. Ka duba tirela, duba girmanta, dan adam ya sarrafa ta ya tsaye da ita. Ka duba gudun take, duk abin da ya zo za ta buge shi. Duba jirgin sama, inda ba don horewar Ubangiji ba wa isa sarrafa shi? Duba raƙumi, duba girman raƙumi, duba ƙarancin ɗan adam ɗin da yake hawan sa, amma kuma kai kake iya sarrafa shi. Duba jaki, idan an haɗa ka doke doke da jaki yaya? Duba bujimi, duba girman bujimi, amma ka ɗora masa garma, ka ɗora masa itace a gadon bayansa, ka sa masa keken shanu, ka hau gadon bayansa, ka sa shi ya noma. In ba taskhirin da sauwaƙewan Ubangiji ba ka isa? Wallahi ba ka isa ba. Zakara in aka barka da shi wallahi kafin ka riƙe shi za ka sha wahala. Zakara, kaza, kafin ka kama ta ka yanka ta za ka sha wahala. Amma Allah ya hore mana gabaki ɗaya. Ya ce kuma wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Lalle mu masu komawa ne ga Ubangijinmu. Ma'ana duk abin da za mu yi za mu koma gare ka. Nuna wa Allah ina tare da kai, kuma ni duk abin da ya faru gare ka nake koma. Ya kaga mutumin da ya wannan addu'ar ya je hadari ya mutu? Kaga ya mutu akan fitra, ya mutu akan Islam. Sannan Aliyu aka ji ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah sau uku. Thalathan, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, thalathan, sau uku shi ma. Subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan akan abun hawa yake. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, na zalunci kaina, ba mai gafarta zunubi in ba kai ba. Thumma dhahik, kawai sai aka ga Aliyu yayi dariya. Aliyu aka ga yana dariya. Ha, mai riwaya ya ce fa qultu lahu min ayyi shay'in dhahikta ya amiral mu'minin? Da wani abu me yasa ka kake dariya ya amiral mu'minin? Qala ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sana'a kama sana'tu. Ai na ga manzon Allah yayi irin abin da na yi ne, shi ma haka na ga yayi, yayi bismillah, ya ce alhamdulillah, ya ce subhanallazi sakharana hadha ma kunna lahu muqrinin. Sannan ya karanta wannan addu'a, sannan sai na ga yayi dariya. Kenan annabi yana dariya. Shine abin da labarin da muka kawo don mu samu fa'ida. Sai na ga yayi dariya.
Yace shine ni ma sai na yi dariya. Wannan shine hadisi musalsal kenan a wajen malaman mustalahul hadith, hadisin da ya zo yake bayani kuma yake sifanta wani abin da annabi yayi a aikace. Qala, ya ce sai shi ma Aliyu ya tambayi annabi ya ce min ayi shay'in dhahikta ya rasulullah, ya manzo Allah me yasa ka dariya sallallahu alaihi wasallama? Qala inna rabbaka la ya'jabu min 'abdihi idza qala rabbi ighfir li dhunubi. Yace bawa yana burge Ubangiji irin wadda ta dace da shi. Na ce irin wadda ta dace da shi dan ba irin taka da tawa bace burgewar. Yayin da bawa yayi addu'a ya ce rabbi ighfir li dhunubi, ya ce wa Ubangiji ka yafe min zunubi na, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta illa ghayruk, la yaghfiru dhunuba ghayruka, kai ba mai yafe zunubi in ba kai ba ya Ubangiji. To wannan kalma Allah iya santa. An gane sirrin addu'ar? Allah yana so ka ce ya Allah ka yafe mun, ba mai yafe mun in ba kai ba, yafiyarka nake nema. Shi sa idan Allah ya yafe maka ko kowa bai yafe maka ba baka da matsala. To kai ƙoƙari ka nemi yafiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin na Imam Abu Dawud ne da Imam Tirmizi, duk su suka ruwaito shi. Wannan yana nuna mana Aliyu yana da tsananin biyayya da koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yana yin addu'o'in da aka ce Annabi yana yi. Kaga amfanin karatu idan ka ji shi ka aikata. An ce Annabi yana addu'a kaza in zai kwanta bacci kai. Annabi yana addu'a kaza in ya hau abin hawa kai. Kaka bari lokaci ya kure maka ba kai ba, sai ka je kiyama ka ci da yatsa yaya ka rayu baka bi Annabi ba. An ce Annabi in yayi azumi yana addu'a kaza kai. An ce Annabi yana son ayi kaza kai kai dan ka samu dacewa da bin Annabi. Kuma wannan shine Ahlus sunna din na gaske. Ba wai Ahlus sunna a baka ba, Ahlus sunna a surutu ba. To kun ga shi yasa yayi wannan abin, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma yi wannan addu'a din. Hadisi na ƙarshe a wannan babin ya ce qala hadathana Muhammad bin Bashar qala hadathana Muhammad bin Abdullah al-Ansari qala hadathana Abdullah bin Aun an Muhammad bin Muhammad al-Aswadi an Amir bin Sa'ad qala qala Sa'ad laqad ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhahika yawm al-khandaq hatta badat nawajizuhu. Yace na ga manzon Allah yayi dariya ranar yaƙin Khandaq har sai da haƙwaran suka bayyana, manyan haƙwaransa. Sai ya ce qala qultu kaifa kana qala kana rajulun ma'ahu tursun wa kana sa'adun ramiyan. Yaya abin ya faru har annabi yayi dariya? Ai wani ne mutum ne a tattare shi akwai garkuwa, shine turs. Wani mutum ne da garkuwa a hannunsa, shi kuma Sa'ad mutum ne mai maharbi, ya iya harbi. Wa kana yaqulu kaza wa kaza bitursi yughatti jabhatahu. Yana yin kaza da kaza da wannan garkuwar yana rufe fuskarsa, yana yi yana rufe fuskarsa, jabhatahu goshinsa. Fa naza lahu Sa'adun bisaham, sai Sa'ad ya harbe shi da ainihin wato kibiya. Falamma rafa'a ra'asahu ramahu, ya harbe shi da kibiya, da ya harbe shi ya tsorata sai daga kansa, yana daga kansa sai daɗa ƙara masa wata. Tunda dama an ya iya yaƙi ne, yana da garkuwa, duk abin da zai yana rufe kansa kada a harbe shi, kada a harbe shi. To sai Sa'ad ya harbi garkuwar turs ɗin. Ina fatan ku gane ƙwarewar yaƙi. Abin da yake kare kansa ɗin da shi, sai Sa'ad sai ya harbi, tunda rami ne, in an ce rami maharbi ya iya harbi, sai ya harbi garkuwar. Yana harbanta da ya ji ƙaran abin sai ya ɗaga kansa, iya ɗaga kansa shi kuma sai ya daɗa ƙara masa wata, tunda daman kan yake nema. Ka duba ƙwarewa. Wa shala bi rijlihi, kawai sai ya faɗi shi wannan mutumin. To shine fadhahika annabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizu. Ka kai kanka da aka baka labarin kai dariya, dan abin akwai abin dariya ƙwarai. Yana ga yayi, yana da dabara, duk inda zai ji da garkuwarsa yana karewa. Shi sai dai ya harbe ka kai ba za ka ko shi ya sare ka ba za ka iya taba shi, tunda yana da garkuwa. Me garkuwa? Wani abu ne mai faɗi haka wanda ake amfani da shi wajen kariya a yaƙi. To sai shi Sa'ad da ya masa dabara, tunda maharbi ne, sai ya harbi garkuwar. Da ya harbe ta ta yi ƙara, kaga dai bata same shi ba. To ƙarar sai firgita, ya ɗaga kansa, yana ɗaga kai kaga zai sauke abu, sai ya aika masa. To shine annabi yayi dariya. Qala qultu min ayyi shay'in dhahika? Qala min fi'lihi birrajuli.
Yace yayi dariya ne saboda abin da Sa'ad yayi da wannan mutumi kenan. Kun ga wannan da yana nuna mana annabi yana dariya. To waɗannan hadisai duk da muka kawo ƴan uwana gabaki ɗayansu, da wanda muka karanta a baya da wanda muka karanta yau, duk suna tabbatar da manzon Allah yana dariya ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma mun faɗa a riwaya manzon Allah baya kyakkyata dariya kya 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 har ya shaƙi, baya yi, baya dariya har ya faɗi, baya yi sallallahu alaihi wasallama. Anan za mu dakata sai kuma insha Allah wani sati. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.